Cika baki suna kundume-kunduman, suna zage-zagen su. Abinda suka iya kenan, abinda suka kware kenan, su ci mutuncin wannan, su tozarta wannan, su jira akan wannan. Wannan ita ce sunnar? Wannan shi ne kitabun? A kitabun naku da sunnatin naku babu jihadi? Me yasa ba ku je Gaza ba? Kuna ina a Gaza? To abin da nake so 'yan ahlus sunna su tambayi kansu ko mu tambayi kanmu baki ɗaya, da mu da su wancanan kaɗin. Yanzu yau wannan halacci da 'yan Shi'a, 'yan Hezbollah suke wa 'yan uwanmu musulmi ahlus sunna a Gaza, a Palestine, yanzu mu juye lamarin, mu ɗauka yau Labanan ce Isra'ila ta taso ta a gaba, mu ɗauka Hezbollah ce ake wannan babbakar, ake wannan dandakar, wani musulmi ne na ahlus sunna zai kai musu ɗauki? Ba murna ma za a dinga. To da Allah mu yi wa kanmu adalci, mu sa kanmu a mizani da mu da su. Yanzu a aikace waye masa musulunci kenan? Mu ɓangaren ba iya komai sai dai a kafirta, ba iya komai ba sai dai a shirkanta, ba iya komai sai dai a bid'anta, ba iya komai sai dai a yi kururuwa a masallatai. In har za a ɗau makami sai dai akan ɗan uwanka musulmi mai la ilaha illallah, ahlus sunna kuma.
Allahu akbar.
Amma duk bambancin da Hezbollah suka san suna da shi da Hamas a aƙida, a fiƙihu, a mazhaba, wannan bai hana su je da ransu, da ransu, bayan sun taimake su da ƙwarewarsu da fasaharsu. Yanzu har makamai Hamas da sauran Falastinawa suke kera, saboda an samu takunkumi, an musu ƙanshin mutuwa, an kulle ƙasar garam, an rufe su. Ko wuƙa ba za ka iya shiga musu ba a matsayin makami gudunmawa. Amma sai da 'yan Shi'a suka san yadda suka yi, suka kurɗa, suka kurɗa, suka kurɗa, suka je suka koya masu yadda su da kansu za su dinga ƙera makaman nasu a cikin gida. Duk wannan yaƙin da suke yi da Isra'ila, makaman da suke amfani da su, su suke ƙera su. Kuma waye ya koya musu yadda za su ƙera? 'Yan Shi'a. Waye ke taimakon su da kuɗin da za su ƙera makaman? 'Yan Shi'a. Kuma a yanzu aka taso su a gaba, waye ke taimakon su da rawuka? 'Yan Shi'a.
Allahu akbar. Wadata ma. Wane mutum? Subhanallah.
Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana agaji, alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ka sa kamar da ne wannan addu'a a cikin karatun Ashifa na bana da muka zo inda wani hadisi na mu'jizar ma'aikin Allah ke bayar da labarin waɗannan 'yan gwagwarmayar na Falasɗinawa, da aka zo gurin na kwance muku bakin zaren, na gaya muku cewa da 'yan gwagwarmayar Falasɗinu manzon Allah ke a nan. Hamas, Al-Jihadul Islami da sauran ire-irensu, baraden jihadi na musulunci na Falasɗinu, su manzon Allah yake ambato a wannan hadisi. Na kwance muku, to na yi wata addu'a a lokacin, a yanzu ma ita nake daɗa maimaita. Allah ka taimaki waɗannan bayi naka miskinai mustad'afai a Falasɗinu. Allah ka sa da ranmu da lafiyarmu a zamaninmu wannan dujan ɗin na Amerika da Yahudu za a turmurmuza hancinsa a ƙasa, irin yadda muka gani a ranar 7 ga Oktoba. Allah ka nuna mana 7 ga Oktoba ta gaba ɗayan ranar da za a tumɓuke wannan daular ta Yahudawa mai suna Isra'ila, a fafare su, a rarake su, a tsaye da tutar la ilaha illallah, a ƙone tutar dujan, a tsaye da tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Amin, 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 amin.